Rayyana, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim.
Har Yarima Sa'ud ya juya da nufin hawa dokin sa, wani tunani ya tsaye da shi. Ya kamar ya share kawai sai tafiyar su, amma zuciyarsa da ba ta wani ƙwarin yanke abubuwa a lokaci ta sa ya kasa. Saboda haka ya juya inda su su ma ke shirye shiryen barin wajen, ya kira shi. Ma'amun. Sai da Bure ya ɗan ɗauki lokaci kafin ya juyo da kansa, domin duk duniya mahaifinsa ne kaɗai ke kiransa da wannan sunan. Shi kaɗai ne mai kiran farkon sunansa, kowa ya fi tafiya ga Bure kawai. Za mu iya ɗan samun wuri mu yi magana? A yi tambaya lokacin da ya ƙaraso ya tsaya a gabansa. Mu je daga can, ya nuna bayan wata ƙatuwar bishiya da ke da ƙarancin mutane. Bayan faffaɗar jikin bishiyar ya kange su daga idanuwan mutanen da ke wajen ne, Yarima Sa'ud ya harɗe hannuwansa a ƙirji ya ce, da ban yi niyyar faɗa maka komai ba don ba hurumi na ba ne ko kuma abin da ya shafe ni. Sai dai zan sanar da kai ne don taimakon yadda ka karɓe mu kawai. Ina jin ka, Bure ta faɗa, muryarsa ya na nuna ƙaguwar ya ji ko menene. Yarima Sa'ud ya zoƙi numfashi ya fitar kafin ya ce, waɗanda suka yi wannan ta'asar ba mutane ba ne, wasu halittu ne da ke can wata nahiya ta ɓangaren duniya. Kuma ‘yar uwata da nake nema babu ita a cikin gawarwakin, halittun sun tafi da ita. Abin ya so ya ɗaure wa Bret kai. Ta yaya kuma ita kaɗai, ya tambaya. Yarima Sa'ud ya girgiza kansa, har da yariman ku da kuke nema. Bret ya ji zuciyarsa ta tsaya, sannan numfashinsa ya ɗauke. Ƙarar bugun zuciyarta ya ƙaru. Kamar wadda ta yi tseren ceton ranta, wani dunkulen abu ya tsaya mata a makogaranta, ta rinka jin tamkar an toshe wurin fitar numfashinta ne, kirjinta ya yi mata nauyi. Ta kasa janye idanuwanta daga yadda suka haɗe da nasa tsukakku. Jira kawai take ta ga abin da zai biyo baya. Uzail da ke tsaye a gabanta ya haɗa girarsa cikin mamaki, shi ma yana kallonta. A lokaci ɗaya fararen idanuwanta suka juye masa zuwa irin wanda ya taɓa sani a baya. Idanun da ya kasa mantawa da su tsawon shekara guda. Sai dai waɗancan masu ɗauke da tsoro ne, waɗannan kuma cike suke da fushi. Waɗancan kuma suna ɗauke da roƙo ne, waɗannan kuma cike suke da ruɗani. Amma yadda take faman kifta su, haka waɗancan ma suka dinga kiftawa ba ƙaƙƙautawa. Kowa da ibace-ibacen mutanen wancan lokacin suka dawo cikin kunnensa. Ya dinga jin kamar zai ga gilmawar itatuwan wutarsu lokacin da take manne a jikinsa daga bayan wasu manyan ɗarurruka. Ba zai iya kwatanta kamannin wannan da kuma ta baya ba, dan a wancan lokacin idanuwanta ne kawai a buɗe, fuskar ta rufe take da wani bakin abu da iya zirin idanuwanta kawai ake gani. Amma a yanzu siririyar girarta, dogon hanci da kuma ɗan bakinta gaba ɗaya a fili suke. Dukkanin su a tsoke kamar suna jiran abin da zai ce. Abin da zai ce hakan yayi saurin jawo da shi daga tunanin da ya tafi. Ya yi gyaran murya sanda idonsa ya hango masa wani dutse da ke gefe. Ya matsa ya janyo shi zuwa saitinta, sannan ya zauna yana fuskantar ta sosai. Ta fahimci kallonsa kallo ne na rashin yarda, kamar yana shirin karasar da zargin da ta gani tun farko cikin idanuwansa. Ta sauke gashin idanuwanta ƙasa, yayin da zuciyarta ta shiga tsere, ba ta son ko kaɗan ya gane ta. Hakan shine abu na ƙarshe da take fatan ya same ta a yanzu. Amma ta san me za ta yi, za ta nuna masa bambancin halayenta da wancan don ta juyar da tunaninsa. Ƙwarai hakan za ta yi. Ta shiga gyara zama, hannunta na dama na lulluɓe cikin yashin wajen. Ko da za ta samu wani abu da zai taimaka mata a matsayin makami in buƙatar hakan ta taso. Ya sake yin gyaran murya sannan ya yi shiru kamar ba zai yi magana ba. Sai kuma ta ji ya ce, na daɗe a wajen nan har na yi duk abin da zan yi, baki ma san na zo ba. Abin da take jira ya faɗa kenan, amma bata san me yasa ba sai ta ji kamar wani abin daban ya faɗa. Ko dan yadda muryarsa take da zurfi ne, ko kuma yadda ya fidda kowanne harafi a hankali. Kin tabbata nan ne a rubuce jikin takardarki? Har cikin zuciyarsa ya so ta amsa da akasin hakan, don tun lokacin da ya ɗauko takardar da ta bambanta da ta Paris, yake fatan a haɗa shi da wanda zai fahimce shi. Don a yadda tsarin yake, babu abin da mutum ɗaya zai iya a gasar gaba ɗaya ba tare da abokin tafiyarsa ba. Hakan ya sa tun lokacin da ya ƙaraso wajen
Janyo ta yayi ta koma jikin shi, lumshe ido yana jin yadda yanayinsa ke canjawa. A hankali ce, to ki sha kuruminki har sai kin gaji da kallo na ai.
Me yasa za
Sake shigewa ta jikin shi tana rufe ido. Sultan rintsa ido ya ce, kar fa ki riƙa samun lissafi, amarya. Dariya ta dagowar da za ta yi, ta ji ya haɗe bakin su waje ɗaya. Ido ta zaro jin yadda yake tsotsar mata lips. Shi kam har ya fara mantawa a mota suke. Ya soma ƙoƙarin zuke mata zip ɗin rigarta. Jin yadda fatar jikinta ta yi laushi sai ya kuma rikicewa. Kuka Sultana ta soma jin yana murza mata kirjinta. Ganin ba zai daina ba sai ta soma ƙoƙarin ture shi, amma Ta kasa. Wani kukan ta kuma saki iya ƙarfinta. Da sauri ya dawo hayyacin shi yana sauƙi ajiyar zuciya. Kallon ta ya ga tana kuka. Janyo ta jikin shi yana faɗin, "I'm so sorry, sweetheart. Wallahi na manta muna mota ne. Kuma ke ɗin ce kika rikita ni." Sultan shiru ya ta yi tana tsoron kar ta kuma magana ya mata abin da ya yi yanzu. Shi kuma sai murmushi yake saki yana tuna laushin fatar jikin Sultana. A ɓangaren mutanen naku kuwa, tunda suka shiga ba mai yi wa ɗan uwan shi magana. Sai can Imam ya ce, "Tsamiyar aljanu, yau baki magana ne?" Murguɗa baki ta ce, "To me kake so na ce da kai? So kake na magana ka matse ni kamar wata bebin roba?" Ta faɗa tana cuno baki gaba. Duk da yana cikin jin haushi auren nasu, amma sai da ya murmusa ganin yadda take cuno mishi baki. Ce, "To ke ko yar hiran nan baki iya ba irin ta ango da amarya? Ni fa dama matsala ta kenan da auren kwaila, sai dai kai ta ɗaukar kayan takaici, musamman ma in babu soyayya," ya faɗa yana kau da kanshi gefe. Iman ji ta ranta ya ɓaci, wato shi a ko ina ma sai ya ce baya son ta. Kallon shi ta ce, "Daɗin ta ba ni ma ba son ka nake yi ba. To alhamdulillah, ka kuwa ai ba takura, idan ka ga dama yi magana, idan baka gani ba ka yi shiru. In ba auren kaddara ba a gare ni wallahi, kuma albarkacin Umma kake ci, shi yasa bana nuna maka asalina. To kar ka sake ka kai ni bango. Allah ma ya so ni da ni ba maza nake runguma ba, kai kuma sau biyu kana matse ni dan kwartanci," ta faɗa tana buɗe ƙofar hanci. Dariya ya ce, "Kut, ina ruwan ta faru ka wannan buɗe hanci haka? Kin ga da kika yi muni kuwa? To Allah dai ya so ni da ba zaɓi na bace ba." Kuka Iman ta saka tana zazzaga mashi masifa, shi kuma yana murmushi har suka je airport. Suna zuwa su Daddy suka samu ba jiran su ba. Ba ɓata lokaci suka shiga dukkan su, sai da jirgin ya cika tukunna suka tashi sai ƙasar Togo. Jirgin su na sauka a airport, masu tsaron Daddy da Daddyn Sultan suka zo ɗaukar su. Sun kai 40 duk suka kewaye har da su Daddy za su biyu, kowa hannun shi riƙe da bindiga, manyan maza majiya ƙarfi wanda fuskar babu annuri. A hankali duk kowa fito, su Daddy suka fara tafiya tukunna sauran. Hanan ta ce, "Tab, lallai naira ta yi ajali, kalli fa wannan, duk masu tsaron amare ne." Shamsiya ta ce, "Gaskiya dai Allah ya ba masu albarka." Amin suka faɗa. Suna isowa unguwar, tun daga bakin ƙofar shiga 'yan tsaro ne har ƙofar falo. Umma ce ta fara fitowa da murna, ta ga su Iman magudiya na biye da ita tana yin guda.
Kaddara ce ta jefo ni kuma ba
Rungume su Umma ta ce, "Barkan ku da zuwa cikin familin Nasir gidan kuɗi. Allah ya saka sada mu da alkhairi da ke tattare da wannan aure ya kuma raba mu da sharri da ke cikinsa." Iman ko kunya ce ta kama ta, sai lafiya take tana sunkuyar da kai ƙasa. Masaukin baƙi aka kai su Laraba, su Imam kuma ɗakin da ke kusan na Umma aka saka su. Umma dama ta kawo mai gyara, suna huta aka soma gyara su ciki da waje duk da an yi musu a gida. Iman kamar za ta yi kuma ta ce, "Kai, ni fa gyaran nan ya fara isa na wallahi. Kusan wata guda ana mana abu ɗaya." Mai gyara ta ce, "Ai dole yara a gyara ku tsaf, mace sai da kwalisa da gyara, don haka ku bari na yi muku abin da aka ɗauko ni." Shiru Iman ce tana cire ido. Dariya ta bawa mai gyaran ta ce, "Kai yarinyar nan, kina da abin dariya." Murmushi Sultana ce ko ufun bata faɗa ba, sai tana abin da Sultan ya mata a mota take yi. Umma ce ta shigo ta ce, "Yauwa, idan kin gama musu wannan ma amarya ce ki gyara min ita tsaf kafin su koma gida." Mai gyara cikin girmamawa ta ce, "To madam, insha Allah." Fita Umma ta ta koma wajen su Momin Sultan. Zaune ta same ta yi tagumi, hawaye na bin kuncinta. Cike da mamaki take tambayar Momin Sultan, "Lafiya dai na ga kina hawaye?" Momi ta dago tana share hawaye ta ce, "Wallahi yau ɗin nan duk ba na jin daɗi. Tunanin rayuwa nake duk da na rasa nutsuwata. Tun da aka fara bikin nan nake jin haka. Kila akwai wani abu mai muhimmanci a taron nan wanda ban san da zuwan shi ba." Zama Umma ta ce, "Haba dan Allah, wai yaushe zaki daina kukan nan da kike yi dare da rana? Ni fa ban ga amfanin wannan kukan naki ba. Ki ci gaba da addu'a, insha Allah komai zai yi daidai." Mummy sake share hawaye ta ce, "To shikenan, Allah ya zaba mana abin da ya fi zama alkhairi a rayuwar mu." Amin, cewar Umma tana murmushi ta ce, "Kin ga amare sun zo, baki je tarbar surukan naki ba. Kina ɗaki kina sana'ar taki. Mu je ki gansu ko?" Girgiza kai ta ce, "A'a, ba sai na je ba, idan an gama musu zan zo na gansu." Umma ta yi magiyar Momi ta zo ta ga amare, amma fur ta ce bata iya fita ba. Haka ta haƙura ta bar ta ta koma cikin mutane.
Hannayenta suka shiga
Washe gari ana fitowa daga sallar asar aka soma tafiya wajen dinner party.
Bata sake tunanin me za ta yi.
Sai da aka ɗauke kowa tukuna aka ɗauki amare da ƙawayensu. Wani babban hotel ne aka kama, a nan ake dinner, wajen ya tsaru iya tsaruwa. Ƙawayen amare an sha anko, kowace sai yayi ake, gefe guda kuma ga abokan angwaye nan. Sai amare ake jira su ƙaraso. Suna nan tsaye motar amare ta ƙaraso. Jerawa aka yi Sultan da Sultana a gaba, sai Iman da Imam na biye da su, sai ƙawayen amarya da abokai. MC ne ya shaida cewar shigowar angwaye da amaransu. Kowa mai da kallon shi bakin ƙofa, suna son ganin wannan amare da suka yi nasarar zama surukan familin Alhaji Nasir gidan kuɗi. Suna shigowa kowa sai yaba kyawun amare yake. Wasu kuma na kushewa, wasu na yabawa, har suka karasa inda aka tanadar musu domin su. Zama suka MC na faɗin, "Muna buƙatar abokan ango su zo su bamu story ɗin angwaye, ba ɓata lokaci." Abokan su Imam biyu suka tashi suka jawabin tarihin su Imam. Suna gama aka buƙaci ƙawayen amare su zo su ba da tarihin amare. Su ma ba ɓata lokaci suka yi jawabi na aka ci gaba da abin da ya tara su. Ana kiran sallah aka tashi, kowa ya dawo gida. Hanan ta ce, "Wash, gaskiya na gaji sosai wallahi." Shamsiya ta ce, "Ai ni ma haka. Gara mu samu bacci, gobe walima za a yi." Haka suka soma hira har bacci ya gaba da su. Sultana ta kiran Sultana bata ɗauka ba, sai ya tunanin ta yi bacci ne kila. Hakuri ya ajiye da shi ma ya kwanta. Shi kam gogon naku kallon shi ta tsaki ya ja. A ran shi yana faɗin, wai shi wannan kamar wani maye ya liƙe wa yarinya karama, ko kunya ma baya ji. Haka dai ya ta mitar shi har bacci ya gaba da shi. Washe gari da yamma aka yi walima, malamai mata suka yi wa'aziya akan zamantakewar aure da kuma haƙƙin auren kanshi. Bayan an tashi aka shirya amare don kai su gidansu wanda yake nan bayan kaɗan da gidansu Umma. Ƙarfe 8 daidai aka ɗauki amare zuwa gidajensu. Kuka sosai suke ganin da gaske fa barin danginsu da su za su yi. Da ƙyar aka ɓamɓare su a jikin Laraba suna kuka aka sa su a mota.
Wani abu ya gani
Bayan sun isa, ƙawayen suka rabu gida biyu, wasu suka zauna da Iman, wasu suka zauna da Sultana. Angwaye na shigowa sashen Sultana suka fara shiga. Nan fa aka fara cinikin siyan baki. Su sun ce 500,000 za a ba su, su kuma sun ce yayi yawa. Sultan ya ce, "Gaskiya ku ba su yanda suka ce, sai kun tsaya kuna ɓata mutane lokaci." Dariya Shamsiya ce ta ce, "Yauwa ango, ka faɗa musu su ba mu kawai, don ba nan za mu tsaya ba, akwai ɗaya amaryar," ta faɗa tana fari. Ɗaya daga cikin su ne ya fiddo kuɗin ɗauri 5 ya ba su ya ce, "To gashi, shikenan ko?" Amsa Shamsiya ce ta ce, "Haka muke so." Tashi suka yi suna yi wa Sultana sallama, ita kuma na riƙe da hannun Shamsiya. Shamsiya ce ta zuciyarta ta karye, amma sai da take ta cire hannunta a na Sultana ta ce, "Ki yi haƙuri da zaman aure, Allah ya baku zaman lafiya." Tukunna ta fice tana share hawayenta. Ɓangaren Iman suka shiga, nan ma suka ce yadda aka ba wa ƙawayen Sultana to su ma haka za a ba su. Ba su yi musu ba suka ba su. A tare suka fito da abokan ango wanda za su maida su gidan su Umma. Hanan ce kaɗai bata fito ba.
A lokaci ɗaya dukkan sauran suka shiga karawa.
Zama ta tana ba wa Iman haƙuri da kuma mata kashedin ta rage faɗan nan. Sosai take kuwa tana faɗin, "Ni zan bi ku mu koma gidan Umma." Hanan ta ce, "Ba ki da hankali ne Iman? Nan gidanki ne, mutuwa ce kaɗai za ta raba ki da shi. Kuma me na damuwa, ga Sultana a kusanki." Sai yanzu mata tana ashe da Sultana gida suke. Rikicewa da ta yi ne ta ma manta. Kallon Hanan ta ce, "To Hanan, amma ai za ku zo mana sallah ko?" Hanan ta ce, "Insha Allah, sai da safe." Tana faɗin haka ta bar ɗakin da sauri don kar su gaji da jiranta. Part ɗin Sultana ta shiga, ita ma ta mata nasiha da kuma faɗa mata take nausar Iman ta rage faɗa. Da ƙyar suka rabu suna kuka.
A cikin haka ne wannan
Bayan sun raka su suka dawo a harabar gidan suka tsaya.
ya fito saboda
Iman ya ce, fa wallahi tsoron yarinyar nan nake ji, kar a je ta tashi aljaninta."
"Ni
Dariya Sultan ya ce, "Kai yanzu tsoron matar taka kake yi?" Eh lalle Imam, ka ko maza duniya. Ƙwarin gwiwa rinka bashi har ya samu damar shiga cikin part ɗinsu. Shi ma Sultana ya shige nasu part ɗin. Sultan na shiga ce, "Assalamu alaikum ya sweetie na." Cikin tsoro da fargaba Sultana ta miƙe da gudu ta shige toilet ta kunshe bakinta don kar ya ji kuka take yi.
Ihunta ne ya dawo da hankalinsa.
Sultan kanshi ya kutsa cikin bedroom ɗin jin ba a amsa mishi sallamar ba. Mamaki ne ya kama shi ganin ba kowa a ɗakin. Wajen da Sultana ta zauna sai mayafin da take kan bed ɗin. Murmushi ya ce, "Sweetie, wai ina kike ne?" Ina kuwa Sultana a bakin ƙofar ta zauna tana zare idanu kamar an ce mata ‘yan fashi sun shigo masa gida. Share hawaye ta ce, "Wayyo ni mamma, dama haka auren yake, ni gobe ma.
Zan koma gidan Umma, na fasa auren. Shiru ta yi na wani lokaci tana tuna maganar mama inda take ce mata, ina mai gargaɗin ki Sultana, kada ki guje wa umarnin mijinki matsawar bai saba wa addinin musulunci ba. Kar ki sake ko da wasa ki rinka faɗar sirrin mijinki, ko da ni ce ban ce ki faɗa min ba. A jiya zuciya ta sauke, miƙewa ta yi tana ƙarfafa wa kanta gwiwa. Wanke fuskar ta yi tukunna ta buɗe ƙofar a hankali ta fito. A zaune ta same shi ya yi tagumi yana kallon ƙofar toilet ɗin. Da sauri ya miƙe tsaye yana tararta, fuskar shi ɗauke da murmushi. Ya ce, "Sweetie, wai me kike yi a toilet ne haka?" Murmushin yaƙi ta ce, "Ina yin wanke ƙafa ne," ta faɗa tana zara ido. Dariya ta bawa Sultan, amma sai ya danne kayan shi ya ce, "To wanke ƙafa kuma ko dai wanke fuska kike son faɗa?"
Bai ce, ina tunanin ba
Sun koyar da kai ta yi ta ce, "Iya, haka nake, haka nake nufi." Ta kuma takurewa waje ɗaya.
In kina son mafita,
Takawa da kanshi har gabanta, kuma gabanta na ci gaba da ƙara bugawa.
Sannan kuma
Hannunta ya kama ya kai ta bakin gado ya zauna da ita ya ce, "Yanzu kin yi alwala ne?"
wajen nan
Da sauri ta ce, "A'a, ban yi ba."
Har ma da Kin fara in kina son ki koma inda Sai ki
Murmushi ya ce, "To ki je ki yi alwala, ni ma zan je ɗaki na To kawai ta faɗa. Tukuna ta miƙe jikin shi a sanyaye ta shige toilet ɗin. Yana ganin ta shiga ya miƙe shi ma ya wuce ɗakin shi wanda ya fi na Sultana tsaruwa da kyau kamar ɗakin mace irin ɗayan ɗiyan masu kuɗi ɗin nan.
A tunaninta babu abin da ya shige irin Baya, amma da alama komai na wajen nan
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku biya mu a feji na gaba domin jin yadda amarcin za ya kaya.
A karo na farko idanuwanta suka shiga zagaye wajen.
Ni ma mai bacci nake muku fatan alkhairi.
Tunda take a labarinta bata taɓa jin waje irin wannan ba. Sahara ce sak daga yadda yashi yake tula a ko'ina da kuma yadda rana ta kwallara wajen, amma kuma ga bishiyu nan falala masu cike da ganye. Huzal na kallon yadda fuskar take canzawa tare da tunaninta bai kamata ta karya tun bata ga komai ba. Yayi tunanin ƙarfin halinta ya bi haka, tunda har ta iya caka masa katakon nan akan sarka kawai. Sarkar da yi alkawarin ba zai taɓa bata ba in har ƙarfinta take tunanin zai taimake ta. Ya zaro wata wuƙa daga cikin ɗamarar sai shiga fiƙe saman reshinan da ya karyo. Tunani fal ya ci gaba da yawo cikin kanta, ta jijiri yana shirin ɗibar ta saboda rashin ƙwarin jikinta. Ta matsa a hankali don ta samu inda za ta zauna, sai dai kafar tana taka wani waje wata irin iska mai ƙarfin ta faso daga ƙarƙashin ƙasa ta ɗaga ta sama, sannan ta shiga jujjuyawa da ita. Kafin ta yi wani abu cikin ƙasar ya buɗe, sannan iskar ta janye ta da ƙarfin tsiya zuwa ciki. Wajen ya dawo daidai kamar yadda yake a da. Wazal ya miƙe riƙe da sandunan hannunsa ya ruga zuwa wajen yana taka ƙasar, shi ma sai guguwar ta sake bullutsowa ta zuƙe shi zuwa ciki. Ya je yana faɗa a cikin ramin tare, wata irin iska da ke fusgarsa kamar za ta ɓalla kowace gaɓa ta jikinsa. Bantarorin ƙasa da kuma da yashin da suka faɗo tare duka suka dinga biyo bayansa. A lokacin ne ya ji ƙarar muryarta daga can ƙasa, hakan ya tabbatar masa ita ma har a lokacin faɗawa take cikin duhun. Daga yanayin sautin ta ya san a razana take sosai, haka suka yi ta faɗawa sululu, tun yana iya jin ƙarar ta har ya daina ya zama sai ƙarar yadda iskar ke dukar kunnuwansa kawai. Sai da ya shafa mintuna a haka kafin daga ƙarshe ya ji ya dira kan turbar wani taɓo mai kauri, ya sa hannu da ya dafa kansa lokacin da ya bugu da bayansa. Idanuwansa sun cika da yashi ya ji sannan sun yi jawur. Ya ɗauke numfashinsa na wani lokaci saboda yadda yake jin kamar iskar baya ta huhu da huhunsa. Ya daɗe a haka kafin ya iya shakar iska, sai da ƙarfinsa ya dawo sannan ya miƙe zaune, idanuwansa suka hango masa ita daga can gefen shi. Ya miƙe a hankali ya matsa wajenta. Tana kwance babu alamun rai, gashinta ya baje a saman kanta, sannan kusan rabin ƙafafuwanta sun lume cikin taɓon. Ya fahimci su ma ta yi saboda tsananin iskar da ta rinka ɗibar su. Ya sunkuya sosai ya girgiza kafaɗinta. "Kina ji na? Kina iya ji na?" Zafirin ta ɗago mulmulallen dutsen da ta riƙo daga cikin taban ta buga masa a daidai tsakiyar kansa. Take idanuwansa suka juye sannan ya murgina ya faɗa a gefenta. "Ƙwarai da gaske ina jin ka," ta faɗa lokacin da ta miƙe zaune. Ta nufi ɗamararsa ta shiga ƙoƙarin kwanciya, amma sai ta ji hannunsa na hagu ya danƙo ta. Da sauri ta lalubo dutsen daga cikin taban ta sake buga masa a kai. Ya yi ƙara kaɗan sannan idanuwansa suka sake rufewa. Ta juya ta ƙarasa kwance ƙullin sannan ta zaro sarƙar ta haɗe da wannan dutsen. Wasu tarin ƙananan ƙarafa masu tsini suka biyo hannunta. Ta debi guda biyu sannan ta janyo hannunsa da sauri ta sa akan dutsen, ta ɗora yatsanta a kai, amma ba abin da ya faru. Ta sake janyo ɗayan hannun nasa ta haɗa duka akan dutsen, amma shiru ya biyo baya. Babu wannan iskar ta ɗazu balle duhun. Zuciyarta ta buga cikin ƙirjinta. Da gaske ne abin da ya faɗa kenan, babu ta yadda za ta iya komawa baya. Idanuwanta suka shiga zagaye wajen. A cikin wani zurfefan rami suke da ba a iya hango samansa saboda siririn hasken ranar da ya taho tun daga sama. Sannan ƙasan jikakkiyar ƙasa ce mai laushi da ta yi kama da taɓo, wadda duk da ba ta Duk ta ɓata kayan jikinsu. Ta miƙe a hankali tana kallon bangwayen da suka sa ta a tsakiya. Ko ina mulmula yake da baƙin dutsen da ya zagaye wajen. Ba don hasken ranar da ke shigowa ta can sama ba, ta tabbata ko tafin hannunsa ba za a iya gani ba. Ta shiga zagaye ko za ta samu wata 'yar ƙofa ko kuma wani abu da zai iya bata hanya, amma babu alamar ma dutsen ya taɓa tsagewa. Ta juya ta kalli inda Huzal ke kwance cikin taɓon yana ƙoƙarin miƙewa. Ta rasa wani irin taurin rai ne da shi, dan yadda ta buga masa dutsen kamar ta yi a ce ya shafe awanni ba cikin hayyacinsa ba. Ganin da gaske zai miƙe yasa ta yi sauri ta fancala kafafuwanta cikin taban zuwa ƙarshen duhun dutsen, yadda ita tana hango shi daga inda take tsaye, amma shi da ke cikin haske ba zai iya ganin ta ba. Ya miƙe ya shiga dube-dube, da alamun ita yake nema. Ta sake mannewa da jikin dutsen sannan ta rage sautin numfashinta, amma ga mamakin ta sai gani ta idanuwansa sun tsaya daidai saitin ta inda take. Kafin ta gama tantance ita din ya gani, ta ga ya miƙe ya nufo wajen, saboda haka ta sake damƙe wannan ƙarafan da ta ɗiba a cikin ɗamararsa. Ta ce, "Ka tsaya daga inda kake, in ba haka ba da ka ƙaraso zan cika maka ƙarfen nan a cikin zuciyarka." Wajen gaba ɗaya ya shiga amsa aman muryarta, amma kamar bai ji ta ba. Ya ci gaba da tahowa. Ganin yadda yake matsowa ga dangadan ya sa ta tabbatar wa kanta za ta sake bula kirjinsa ne don kare kanta. Don ta san in har bata mutu a hannunsa ba to kuwa za ta sha wuya. Sai dai yana isuwa ya damƙe duka hannayen nata gaba ɗaya ya lankwasa su ta baya. Zafi ya sa ta sakin karafan cikin taɓon. "Ina dutsen da kika ɗauka?" ya tambaye ta, fuskarsa dab da tata. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.